A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine, domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a, mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su, muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan basu da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunan su a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya, muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya, muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida. Ku je kasuwa, kantuna da shaguna mafi kusa da ku, za ku samu Dahir Curry.
Labari nake so na baka.
To Abu.
Na wani magidanci.
Eh, ina jin ki Abu.
Wani magidanci ne matar shi ta rasu.
To.
Da ta rasu shi kuma gashi nan dai jiki sai a hankali.
Eh.
Yanayi na rayuwa. Ka samu kuma wata makociyarsu, ita kuma yarinya ce budurwa.
Eh.
Sai ta kamu da san shi, ta zo tana kula da shi, tana kula da 'ya'yan shi. Ta zo tana mai waƙa, har da tana ba shi nishaɗi yadda ya kamata.
Abu. To shi mai ruwan shi da waƙa a wannan yanayi, ko yana da lalura irin ta wani? Eh?
Kusan hakan dai. Amma shi kuma matsalan shi rashin matan ne kusa da shi.
Allahu akbar.
Bari dai in misalta maka, kamar misali a ce shi sunan shi Sale. Ta kuma sunanta Abulle.
Yanzu Abu.
Gashi.
Abu, tsaya tukuna. Yanzu yaushe kika fara rashin kunyar da ta kai kike faɗin sunana kai tsaye? Sale. Haba Abu. Eh?
Ka yi haƙuri Alhaji Sale. Baban Aliyu da Aliya, kuma kakan Batula, kuma masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na haƙura Abu. Na haƙura.
Yanzu misali.
Na'am.
Ta ce kai ne nawa Alhaji Sale. Kai kuma sai ka ce ke ce tawa Abulle.
Abula kenan. Abu kenan. Ni yanzu idan ne waƙa ai ba za ta yi daɗi ba. Sai dai ni bari in miki ta siga ta. Gaskiya na yaba da halinki kuma na yaba da surarki. San jikinki da komai, sai ki bani ruwa da hannunki in sha. Allahu akbar.
Ni ma sai in ce ina son ka kuma na yaba da halinka. Kyau da jiki da surarka. Sai ka bar ruwa in sha.
Abu.
Na'am.
Ni yanzu ba ruwa ne hannuna ba, sai da ke ce in baki tufa ki ci.
Baka ma ƙara shi na hannunka ba ashe.
Ki akin ɗebe ni da labari ne mai daɗi.
Kana ji Alhaji, na baka labari lokacin da nake ƙauye.
Ina ji. Eh. Yau.
Lokacin da nake ƙauye in an ɗuro min alala. In Allah ya so yadda a cikin kashi huɗu.
Na.
In na zauna na cinye ɗaya. In ba almajirai ɗaya. In ɗauki ɗaya in kai wa ɗan gwari.
Ki ci kashi ɗaya.
Ɗayan kuma in Allah ya so yadda a gurin nan zan tsaya in ta birgima ina ihu kya ce gaske.
Abu.
Wallahi Alhaji ina baka labari, wata rana wata baiwar Allah ta zo gidanmu ta ce wa babar mu ai ina da aljanu. Ta daina ɗaura min talla kan bari.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aljanun ma na ɓari.
Wallahi aljanun ma na bari. Na rantse da girman Allah Alhaji kai. Alhaji na yi rashin ji.
Abula ki ce za mu ci alala yau a gidan nan kenan.
Ba zan yi ba saboda wallahi sai Alhaji ya ji sauƙi. Saboda yanzu dai in na yi alala a cikin gidan nan yanda bai da lafiyar na ya dinga zirga-zirgar man ɗaki. Ai ba zai yiwu.
Yanzu dai kina nufin saboda Abba ba za ki mana alala ba sai ya samu sauƙi. Na ga alama kin fi ji da shi akan kowa a gidan nan.
To Aliyu, in ban ci da Alhaji ba da wa zan ci?
Allah ki.
Aliyu, lafiya kake murmushi kai kaɗai? Dai ka fara jin yunwa.
A'a Abulle, ni ba na jin yunwa. Yanzu ma nake so na ƙara fita sai na ci abinci a can waje. Saboda a cikin maganin Abba ma akwai wanda nake so na ƙara nemo mishi insha Allah.
Shikenan.
In Abba ban na ji sai na da.
To Aliyu. To Allah ya taimaka.
Amin summa.
Allah ya taimaka a da lafiya.
Sai ka dawo.
Yawa Abulle.
Abu ne. Wato lokacin da ke ƙauye. Wato ni nakan ji daɗi ki zaunar da ni kina bani labarin ki na ƙauye.
Na yi ƙiriniya fa.
Na tuna miki lokacin da ke zo gida.
Gaskiya ta tabbata Abulle tana son Abba. Ɗazu waƙan da take ma ashe gaba ɗaya da shi take saboda ta kama da san shi.
Gwara ni na wuni da yunwa, saboda idan na ce mu uku za mu ci abincin nan, ba zai taɓa isan mu ba. Ni na haƙura, su su ci.
Wannan wane irin abu ne? Wannan baya gani ne? Idan so kake ka mutu, ka je ka fada a cikin rijiya ko kuma a cikin gulbi mana. Ka zo ka tsaya min a bakin titi ina ƙoƙarin bige ka? Aliyu Sale Salisu Ƙaura? Dama zan ƙara ganin ka a rayuwa?
Kubra, daman kina nan a duniyan nan?
Ina nan Aliyu, kai ne? Gani nake kamar mafarki nake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma me kake tunani na zo zan wuce a mota saura kaɗan in bige ka ina ta danna maka hon baka ji.
Wallahi labari ne mai tsawo. Amma yadda kika ganin nan, wallahi ko abincin rana ban ci ba. Yanzu ma ina tafiya ne ban san ta inda zan yi na samu yadda zan siya wa mahaifina magani ba. Kuɗin maganin ma wallahi ba ni da shi, Kubra.
To yanzu ka san me zai faru? Shiga mota mu tafi. Mu je. Shiga mana, mu je Aliyu, me kake tunani?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaga matan aljanna.
Sannu da dawowa, Adams.
Yawa sannunku. Zainabu. Abun naku gwanin sha'awa yau. Addu'a ake. Wani wuridin aka baku na mallaka ne ko kuma?
Munafukai. Aikin bar in ji tusa. Dama suna yi ne don su burge ka, haka suke. Wannan abun mamaki ne, ka kalli yaran nan ƙanana wai sun iya munafurci. To shikenan, ya gani, ku tashi ku tafi. Dama kuna yi ne don ya gani. Wa billahi lazi ba lada a wannan sallar nasu. Ba lada a duk abin da kuke yi, babu lada saboda kuna yi ne na ganin ido. To ya gani, sai ku tashi ku tafi. Na ce ya gani, sai ku tashi ku tafi. Sakarkaru kawai, munafukan banza da wofi.
Ai Rashida, ko makaho ya laluba ya san su waye sakarkar, ya san wace ce sakara. Yara sun haɗa kai suna addu'a, suna nema a gurin Allah, ke kina nan kina kulle kulle da danna waya ta yanda zaki tozarta su. To Allah ya bi ki Rashida. In zaki hankalta ki hankalta, ki fito da miji ko mai tallan gora ne a yi miki aure, ki tashi ki bar yaran nan su huta a gidajensu. Nan gidansu ne fa, ba naki ba.
Wohoho. Wohoho. A gidan nan gaba ɗaya ban ga ranar da zan sha ruwa in aje kofi ba. Ba dama in yi abu ko in faɗi gaskiya sai ka min goron aure, kai ka yi susi. Auren nan fa Allah ne ke kawo, kuma ba ni ne ban ga daman yi ba saboda ana so na, ina da masoya da yawa.
Ki fito da su Rashida.
Numfashinki ma busa yake yana buga. Anya kin ci abinci ko brush za ki canza? Kun ga, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da abin da kuke, ku haɗa kanku. Allah yana tare da ku, ina tare da ku. Kai nan gaba ma Saudiya zan kai ku, ku biyu ku tafi. Ku je can ku yi addu'a, ku yi salloli, ku yi mana addu'a. Ni ba sai na je ba ma. Allah ya muku albarka. Kun ji, bari in canza kayana. Huta.
To munafukan banza. Na ga kuna dariya.
Ashe abin da ya faru da su Daddy kenan.
Wallahi Kubra.
Ai kuwa Allah ba zai taɓa barin shi a haka ba. Saboda Daddy mai tausayi ne, kuma kai ma mutumin kirki ne. Ba na manta lokacin da ka tirsasa wa Daddy ya biya min kuɗin NECO. Sannan ka yi iya ƙoƙarinka domin ganin na samu admission. Aliyu, ka kula da ni sosai. Daidai gwargwado a university. Da kuɗinka ka biya min kuɗin registration. Sannan ka koma gida ka ce wa Daddy an sace kuɗin. Aliyu, ka kula da ni daidai gwargwado a university. Don haka ni Kubura zan yi iya ƙoƙarina domin ganin ba ku wulaƙanta ba.
Ba damuwa, na ji abin da kika faɗa kuma na gode, Kubra. Allah ya saka miki da alkhairi. Ai ko baki mun komai ba, duk abin da na yi ni dan Allah na yi. Amma kawai ni abin mamaki shine tsarin Allah dai baya wuce mutum. Ban san ya aka yi muka losing contact ni da ke ba.
A lokacin muna magana da kai, sai na zo na yi losing wayana, na yi missing contact ɗinka. Kuma ban san ta yadda za a yi in gaya maka ba.
Babu komai, ai yanzu duk wannan ya riga ya wuce. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi tsakanina ni da ke. Abotan da muka yi a baya ta yanzu ta fita.
Amin ya Allah.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu Na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Wallahi ina gaya maka Alhaji, kai dai ka bari.
Na bari.
Allah dai ya dawo da arzikin nan.
Amin.
Za a ji daɗi.
Amin, amin, amin. Kai.
Ƙara maka lafiya.
Bijaya Rasulullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na wani abu. Bismillah, wa shiga mana Kubra.
Wa alaikum salam.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya da
Alhamdulillah. Kai Ali, wace ce muka yi baƙuwa haka?
Abba, kai haƙuri, insha Allah ba zan ƙara ba. Haɗuwana da Kubra ne ya sa na daɗe ban dawo ba.
No call, no ɗaga hannu. You are welcome dai.
Ali, ita kuma wannan ɗin wace ce? Na ga ban santa a familin ku ba. Aliya kawai na sani. Ni kam ina Aliya?
Aliya tana nan lafiya ƙalau Kubra. Kwanan nan ma ta yi aure har ta samu ƙaruwa, ta haifa Batula. Ko kuma dai ki dai bar shi, zan baki wannan labarin mai zaman kanshi ne.
Baƙo Aliyu, how are you? How are you doing tomorrow? Ya aikin ki?
Yanzu dai abu ne ba wannan ba. Abin da nake so da ke, duk da dai sorry, ba mi ba abin da muka tare da abin da nake so, samo min wani abinci ko da magunguna na dan ci wani abu sai in sha magani.
A Abule, da kin yi zaman ki kawai. Baba, da ka bari abincin nan sai mu yi ɗumamen shi gobe mu ci. Yanzu Kubra ta siya mana abin da ya kamata mu ci yanzu.
To.
Eh, wani ina da tabbacin za ka so shi.
To me shi din me na fi so?
Ai tun kuna GRA lokacin ina yarinya nake zuwa gidanku, na san abin da kake so Daddy. Amma yanzu kalli yadda rayuwa ta mai da ku.
Ali, Aliyu, wai idan na fahimci abin da take so ta faɗa, ta san halin da nake a da da yanzu? Ta san komai? Ina da lafiya wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. To, amma Aliyu, Aliyu, ai da baka faɗa mata ba. Irin wannan har mutum nawa ne kake so su shiga damuwa akan abin da ya dame ni? Ni na ɗauka wannan abin ƙaddara ce Aliyu. Yanzu ka ga yarinya ƙarama ta kai.
Kai haƙuri Abba, insha Allah zan kiyaye.
To, ke Kubra, me yake damun ki? Ko wani ya ƙara yin breaking heart ɗin naki ne? To faɗa min me matsalar ki?
Kin san Aliyu ai yayan Aliya.
Eh, na gane shi, na gane Aliyu.
Wanda mahaifinsa ya biya min kuɗin WAEC da NECO.
Na gane wanda ya biya miki kuɗin registration ɗinki ba? Lokacin da zaki tafi university, na gane shi. Me ya faru?
To mun haɗu da shi jiya.
Okay.
Gaskiya suna cikin matsanancin hali sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda yanzu haka maganar da ake yi, matar babansu ma ta siyar da gidan da suke ciki na GRA.
Aliyu? Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Duniya akwai mutane masu ban tsoro. Yanzu Aliyu ne ya zama haka? Ya Allah.
Kina ji Kubra? Wani zubin sometimes kikan ɓoye min wasu abubuwan naki, wasu damuwan naki, sai dai na ji daga wajen mahaifinki. Amma ki sani ni ban ɗauke ki a matsayin 'yar kishiyata ba. Na ɗauke ki da kika san yadda na haifa. Saboda na zauna da mahaifiyarki lafiya, mahaifiyarki mutuniyar kirki ce. Ya kamata a ce Kubra ki daina ɓoye min damuwanki. Sai dai in dinga jin damuwanki a bakin mahaifinki. Yanzu dai gaya min me yake faruwa?
To anti, ni dai yanzu kawai so nake yi a bincika min a gano wanda ya siya gidan, saboda ina so na sai gidan saboda na mayar musu.
Haka abu ne mai kyau.
Ƙwarai kuwa, ina goyon bayan ki 100%. Tun da in dawo da abin da kuke na jin ku. Aliyu da mahaifinsa sun ci wulaƙanci ba, idan kowa ya manta alkhairin da ya miki, ni ba zan taɓa mantawa ba.
Gaskiya Daddy, ina matuƙar godiya sosai da yadda ka goya mun baya. Na gode. Yanzu gobe idan na fita zan sa a bincika sai a gano waɗanda suka siya gidan.
Hakan yana da kyau.
Allah sarki rayuwa. Duk wani abin da yake samun ɗan adam shi yake ja kan shi. Allah na tuba. Ina ganin jarabawa kala-kala kuma ni na jefa kaina a ciki. Da haka ma Allah na gode maka da ka nuna min tun kafin in je gare ka ka kama ni. Allah sarki ‘yata Zainab, ga wani hali take sai Allah. Allah ka yafe mu, Allah na tuba. Masu irin hali na Allah ka shirye su. Allah sa su gane gaskiya gaskiya ne, Allah ka ba su ikon bi. Allah ko iya makantar nan da ka jarabce ni da shi na san ni mai laifi ne, Allah ka yafe mu. Allah ka yafe mun kurakure na Allah. Allah sarki ‘yata Zainab tana nan wani hali take ciki sai Allah.
Babe.
Lafiya ne.
Yeah.
Lafiya ne.
Amma na ji daɗin ganin ki, na ji daɗin ganin ki da waɗannan 'yan mata.
Sosai ko?
Ƙwarai kuwa. Sai ake ciki?
Ku saki jikinku fa sosai. In dai kuɗi ne ba ku da matsala a nan. Ɗan hajiya kenan ake magana. Ku saki jiki.
Musu gaskiya.
Ku komai ba komai.
Kuna ji na? Kar ku damu. Akwai kuɗi.
Akwai su.
Za ku ci, za ku sha. Kai harƙalla. Ji ko?
Tili-tili ma. Ko me kuke so za a yi?
Yawwa.
Yau kasuwa ta yi daɗi kenan. Huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Ba muke bi kuɗi ne ma? Shi kenan dai, ba matsala dai. Bari dai in harhaɗa kayan ma, ina so in tattara mu samu dai mu tafi. Me wannan a cikin buhun nan? Ok, shi kayan da su ne. Ina jiran su zo sai mu kama hanya sai mu tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba Allah. Inna lillahi ba Allah ke. La ilaha. La ilaha. Ba Allah, lafiya? Me yake damun ki? Muga? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya, ki je asibiti, baki da lafiya. Kin ji?
Lafiya kuma kin ce in je asibiti a duba ni, na ga kina murmushi.
Yarinya, baki da lafiya, da alamu kina da juna biyu. Shi isa kika ji na ce ko yunwa kike ji ne. In kawo miki koko da kosai, kin ji?
A'a, ba damuwa, na gode, daga gida nake, na ci abinci.
Kin ci abinci? To Allah ya sauwaƙe, kin ji? Tashi mu je.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, mu Hips Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humra, muna sai da kayan kicin. Angwaye, ina kuke? Ku zo mu Hips Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skincare da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banni a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar mutanen duniya. Sunana Malam Abdulrazak, kamar yadda ake ba da labari, kamar yadda na yi alkawali, zan shigo a garin Makka. Yanzu haka ina garin Madina. Mutanen Madina, ku shirya, duk mai son ganina, kamar yadda kuka ji ana ba da labari, duk matsalar da ke tare da kai, kayan magani, kayan magani, baka san ko menene ba, to ɗauki lamba ta. In dai Allah yarda, kamar yadda ake ba da labari, na yi magana da kai, na maka aiki, to za ka samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah ne.
A'a, sannu, sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci da ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah, eh. Idanunku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai, ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.